Gwamnatin Najeriya ta bayyana cewa za a sake bibiyar mafi ƙanƙantar albashin ma'aikata a bayan kowace shekara 2, a maimakon bayan shekara biyar-biyar. Ƙaramar Ministan Ƙwadago ta Tarayya Nkeiruka Onyejeocha ta bayyana hakan a jihar Abia, inda ta ce lokacin sauya fasalin mafi ƙanƙantar albashin ma'aikata ya yi daidai da ƙudurin Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu dangane da alƙawarin da ya yi wa ma'aikata na tabbatar da cewa a rinƙa sauya fasalin mafi ƙanƙantar albashin ma'aikata bayan kowace shekara uku-uku. A baya-bayan nan ne dai TUC ta yi kira da a ƙara sauya fasalin mafi ƙanƙantar albashin ma'aikata bayan kowace shekara, domin ya dace da halin da tattalin arzikin ƙasar nan yake ciki da kuma hauhawar farashi. A shekarar da ta gabata ne Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya amince da Naira 70,000 a matsayin mafi ƙanƙantar albashin ma'aikata, tare da yin alƙawarin bibiyar mafi ƙanƙantar albashin ma'aikata a duk bayan shekara uku-uku. Sai dai kuma hauhawar farashi a Najeriya da ya kai kaso 34.60 cikin ɗari a cikin watan Nuwamban shekarar 2024 ya fara tasiri akan ƙarin mafi ƙanƙantar albashin ma'aikata a ƙasar nan. Ƙarshen rahoton kenan tare da ni Maryam Ibrahim.